Shugaban ƙasar gobe, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma shugaban jam'iyya na Najeriya, mataimakin shugaban jam'iyya na Najeriya na NNPP, shugaban jam'iyya na jihar Kano, ina muku fatan alkhairi. To ni dai ban taɓa yin makon Kwankwasiya ba.
Yau Allah ka ki gidan
Yau Allah ya kawo ni cikin Kwankwasiya.
Za ki sharo man demokuraɗiyya.
Kuma wallahi, wallahi, wallahi. Ni akwai wasu abubuwa da suka ɗan taso min a kan wallahi akwai wata matsala da take damuna. Wallahi tun da na shiga ɗan rashe-rashen lafiyan nan da nake yi, ɗan menene ma da nake, wallahi sai Allah ya ɗauke mu shi. Wallahi sai kuma wallahi ranar da aka ce Rabiu ya ci zaɓe, wani ji na je na ji ko aka faɗi sai gaban asibiti ana mun ƙarin ruwa, na sha ruwa ta leda 20.
Sai kika faɗi.
To abin da ya sa ni na dawo Kwankwasiya, wallahi saboda Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnatin shugaban ƙasarmu na gobe da izinin Allah, sai na kori wannan, sai mun kori wannan ɗan garin namu, tunda ni bai rabi ya ce, amma sai mun koro shi.
Fari mai farar aniya.
Mun ɗauko ɗan halak wanda ya san darajar talaka, ya san darajar mata. Wallahi a APC ba san darajar mace ba, ba a san shi ba kwata-kwata. A kullum a walakance muke, ba za a tashi neman mu ba sai buƙata ta zo a ce Rafa zo ki ji, a ta wahalar da ni, in yi nan, in yi can, in yi nan, ni ce dai kaɗan kaɗan ina ta yawo.
Allah ya ka ki
Babu wani kula. A lokacin da ake da gwamnati ma ba tsaya an kula da talaka ba. Na yi magana akan mata, na ce dan Allah dan Annabi a zo a duka kulawa da mata, mata sun sha wahala, wasu sun zo ba su da lafiya, ko da ba gwamnati ai a zo a gaishe ka ko ba a baka komai ba, amma sun ƙi. Ga kuma aikin da Abba yake yi, wallahi aikin da Abba yake ni kaina na rantsa da Qur'anin Ubangiji daɗi nake ji. Ɗana dai baya aikin gwamnati, ni bana aikin gwamnati, ba abin da nake, amma ina jin daɗi aiki ya zo ƙauyuka. Da can a gwamnatin APC babu aiki, ƙauye ba mu san me ake mana ba, ba aikin komai. Ga ɗan majalisar mu na jiha shi ma aikin yake mana a doron Kwankwasiya. To me za mu ce wa Allah? Sai mu yi godiya, bai kamata mu yi butulci a Ubangiji ba. Allah ya ba mu dama, ya ba mu wannan, in kuma muka ce mun zauna mun ce ba za mu yi amfani da abin da Allah ya wannan ɗin ba, za mu gode masa a azabarsa. To shi yasa da ce to gara mu zo mu yi Kwankwasiya. Yanzu ɗan duk wanda ya yi ritaya ma'aikacin gwamnati a yanzu, wallahi a ce ritaya ta zo a wancan lokaci yana cikin tashin hankali. Saboda menene yana cikin tashin hankali? Gratuity babu, shi bai iya wata sana'a ba, fansho babu. To yanzu da Allah ya kawo Abba, dubi inda yake ta ba su albashi, wannan gratuity da fansho. Dan Allah dan Annabi mutane ba za su ji daɗi ba. A gurin mutane muke ji abubuwan da ake faɗa. Sai yasa na ce to ni wallahi tallahi ban kwana da fita daga APC ba, wallahi ban tashi da shi ba. Kwarkwatsan na ce ni Kwankwasiya zan je, zan bi Kwankwaso. Ana ce ai zai koma APC. Na ce babu ruwa na, ko zai koma APC ya koma tare da ni.
Ta hau jirgin annabawa.
Ko ba haka ba? Kuma a ƙarshe zan ƙara godewa wa jagoranmu nan wannan Honorable Rabula. Akwai wata yarinya da take tare da kai, wallahi yarinyar nan yar ƙarama ce, tun tana wannan tenuwan na farko aka haife ta. Yarinyar nan ta ɗan yi wayo, wallahi ba wanda take cewa kai ne mijinta, ita kai ne mijinta. Dan Allah in je in kai ta, dan Allah ta ga Kwankwason nan, kuma tana nan gurin. Na zo da ita, wallahi yarinya a yanzu in ka kira sunanta aka ce mata ta Kwankwaso, da matar gwamna ake cewa. To yanzu Abba ne sai a